Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ba za ka taɓa samun rage gajiya ba idan baka canza wani abu ba. Kuma ina ta jin irin daidai abu ɗaya abin kamar, ta yaya zan iya sa wannan ya kauce? Amma ka san me, yawancinku kuna da wayo sosai fiye da yadda mai yiwuwa kuke tunanin kuke da shi. Kuma ina tsammani zan iya jan kowane ɗayanku zuwa nan in yi ɗan kacici kacici. Kuma za ku iya gaya mani menene damuwarku, kuma zan iya cewa yanzu me kake tunani zai iya canza wannan. Haba, me yasa ba za ka yi abin da za ka gaya ma wani daban su yi idan suka tambaye ka yadda za su magance wani matsala wanda ya kasance daidai da matsalar da kake fuskanta ba? Don haka ba ni da amsa domin ka idan baka niyan yin canji a rayuwarka. Don haka a daren nan za mu yi magana akan wasu mutane a cikin Littafi Mai Tsarki wanda suka kasance da nauyin kaya masu yawa da abin da suka yi game da su. Kuma sa'an nan za mu fara magana akan iyakoki da shingaye. Lallai ne mu shirya iyakoki da shingaye rayuwarmu, amma a farkon fari bari mu duba Musa a cikin littafin Kidaya Sura 11 aya 10. Kuma Musa ya ji mutanen suna kuka, dukan iyalinsu kowane mutum a bakin ƙofan alfarwarsa, kuma fushin Ubangiji ya ci da wuta mai zafi, kuma a idon Musa ya kasance mugunta. Sai Musa ya ce wa Ubangiji, me yasa ka horarci bayinka da tsanani, kuma me yasa ban samu tagomashi a wurinka ba, wanda ka sa na wayan duka waɗannan mutanen a kaina? Ni na haifar da duka waɗannan mutanen ne, ni na kawo su ne da za ka ce mani ka ɗauke su a kirjinka kamar yadda uba mai reno yake ɗaukan yaro mai shan nono zuwa ƙasar da ka rantse wa kakanninsu cewa za ka ba su. Ka lura yanzu cewa Musa ya samu matsala da mutanen, kuma ya ji cewa yana bukatan biya masu buƙata. Ba sa farin ciki, kuma don haka sai ya ji cewa haƙƙinsa ne ya yi ƙoƙarin taimakon su samun farin ciki. Amma yanzu yana kewayowa yana ce ma Allah, me yasa ka bani dukan wannan in yi? Kuma ina tunani a yawancin lokatai wannan ne irin abin da mu ma muke gaya wa Allah. Ta yaya za ka yi tsammanin zan yi duka wannan? Sa'annan yawancin lokatai Allah baya tsammanin mu yi shi. Sam sam. Ina zan samu nama in bawa duka waɗannan mutanen? Aya 13. Gama suna kuka a gabana. Suna cewa ka ba mu nama domin mu ci. Yanzu ka kalli aya 14. Ba ni da iyawan da zan ɗauki dukan waɗannan mutanen ne kaɗai ba, saboda kayan ya yi mani nauyi sosai. Yanzu ina tunanin wannan ne buɗaɗɗen ƙofa da gaskiya domin samun taimako a daidai wurin. Ba kawai cewa ba zan iya yin wannan ba ta hanyar gunaguni, amma da dagewa ma Allah da cewa ba zan iya rayuwa haka ba kuma. Kuma ina bukatan sanin abin da kake so in yi domin kawo canji a rayuwata. Ba kawai daga sandar sihiri bisa kanmu Allah zai yi ba, ba kawai addu'a za mu yi sai puf, puf, sai komai ya kauce ba. Lallai ne mu kasance da niyan yin canji. Kuma haka Musa ya iso inda ya ce ba zan iya yin wannan ba. Kuma idan wannan ne da zaka horace ni, to ka kashe ni kawai, ina roƙonka a take. Akwai wanda ya taɓa kasancewa kamar haka? To dai kawai zan gwammaci in mutu a maimakon in ci gaba da rayuwa kamar haka. Akwai wanda ya taɓa faɗin haka? Na san na taɓa. Idan haka ne rayuwa zai kasance, to menene ma manufan yin rayuwan? Kuma zai zama alfarma gare ni, kuma in gan tsiyacewa na a cikin kasawa dukan ƙwazona. Kuma sai Ubangiji ya ce wa Musa, ka tara mutane 70, zan sa shafe wanda ke kanka a kansu, za su iya ɗaukan nawayan tare da kai, kuma abubuwa za su zama mai yiwuwa. Don haka, amsan matsalar Musa shine ka nemo taimako. To dai, ina fatan da ina da taimako. To, lallai ne za ka yi fiye da fata, ka gane, a maganar gaskiya. Wasunku kuna ta aikin samun dukan irin kuɗaɗe, kuma idan za ku yi wannan, to kana buƙatar yin amfani da ɗan ɓangaren wannan kuɗin domin samun ɗan ƙaramin taimako. Kada ka Ina baka izinin Kashe ɗan kuɗi kaɗan domin samun ɗan taimako. O, za ka zamar da wannan mai wuya, ko ba haka ba? Ina iya gani. Sarakuna ta Fari Sura 19 aya 4. Iliya annabi mai girma, don haka a nan muna gani manyan mutanen Allah waɗanda suke kasawa saboda gajiya. Amma shi da kansa ya tafiyan kwana ɗaya zuwa cikin jeji, sai ya zo ya zauna a ƙarƙashin wani makaɗaicin tsintsiya ko wani bishiyan ɗanya. Kuma ya yi roko domin ya mutu. Ubangiji, ya isa haka yanzu, ka ɗauki raina, gama ban mafi kakannina ba. Yanzu Iliya ya fito daga wani babban yaƙi. Ya yi faɗa da annabawan Bel guda 400 kuma ya fallasa wautansu. Kuma yanzu a rana na biye mace ɗaya, mace ɗaya tana yi masa barazana, kuma ya gaji sosai, kuma jikinsa ya tsami, kuma ya koɗe yadda har yana tsoronta. Amma bai kasance da matsala ba ko kaɗan da fuskantar waɗannan mugayen annabawa 400. Abin mamaki ne abin da za ka iya yi sa'an da ka huta kuma ka farfaɗo. Kuma abin mamaki ne abin da ba za ka iya yi ba. Kuma irin magana wauta da za mu yi idan muka koɗe muka ƙone. Amen. Don haka wani ya tambaya da farko, me zan yi domin kasance da daidaituwa? To dai zan iya gaya maku abu ɗaya: sa'an da na je gida daga nan ba zan yi aiki ba. Kuma mai yiwuwa zan ci biskit. Ɗaya daga cikin hanyoyin da nake farfadowa shine ina hutawa, ina ƙoƙarin samo fim mai kyau in kalla, in ci abin da nake so, kuma in huta. Watakila in tashi safiyar Lahadi in fita takawa, kuma sa'annan kawai zan yi shagali na a ranar, kuma a ranar Litinin zan kasance daidai da yin wani abu daban. Ina zuwa gida kuma sa'annan kawai in dan ƙara yin aiki, kuma dan ƙara yin aiki, kuma dan ƙara yin aiki, kuma in je gida dan ƙara yin aiki. Kuma sa'annan na yi magana kamar yadda waɗannan samaran suka yi. O Ubangiji, mai yiwuwa kawai ka kashe ni idan haka ne yadda rayuwa zai kasance. Amma kalli ga abin daga ƙarshe Allah ya samo ni, kuma ina fata wani ya gano wannan a nan cikin daren nan. Ina bincika tsarin ayyukana. Sai Allah ya ce, ke kike shirya tsarin ayyukanki, idan ba kya son hakan sai ki canza shi. To ban san abin da zan sadakar ba. To dai ɓangare daga dalilin da yasa ba mu san abin da za mu sadakar ba shine saboda muna so mu sa hannu a cikin komai, saboda mu masu sa ido ne. Kuma na biyu, muna so mu sa kowa farin ciki, yadda babu wanda zai kasance cikin bakin ciki da mu, kuma kowa yana ƙaunar mu da tunanin muna cike da ban mamaki. Kuma sai muna ƙoƙarin mu zama kamar mutane masu ƙarfi. Kuma ina gaya maka mai ba daban yake da cikin ruhu ka ce ba zan iya yin wannan ba, kuma lallai ne in samu canji a rayuwata. Allah, ka nuna mani abin da kake so in yi kuma zan yi shi. Amen. Kuɗi bai kai abin da za ka kashe kanka a kan shi ba. Kuma idan hanya kaɗai da mutane za su so ka shine idan ka yi komai yadda suke so ka yi, to ba su damu da komai a kanka ba, kawai suna amfani da kai ne. To menene amsan Allah ga Iliya? Ina ƙaunar wannan. Ya aika wani mala'ika ya dafa masa abinci mai kyau kuma ya gaya masa ya yi ɗan bacci. Ina nufin wannan ne gasken idan ka karanta shi duka, kuma ba zan ɗauki lokaci in karanta shi ba. Ya aika wani mala'ika sai ya sa shi ya yi barci. Ya ba shi abinci mai kyau, ya sa shi ya yi barci, kuma sa'an da ya farka ya ba shi wani abinci mai kyau kuma. Sa'an nan suka ci gaba da shirin Allah. Kuma a gaskiya wasu lokatai abin da kake buƙata shine hutun dare mai kyau, mai kyau, abinci mai lafiya, kuma dariya mai kyau, kuma za ka koma ga aiki. Amen. Wasu ku suna buƙatar wani dariya a yanzu, don haka zan tsaya daidai tsakiyar wannan wa'azin in ga maku wani abu mai ban dariya. To, abin sona ban taɓa kasancewa a majami'a kamar haka ba. Tsofaffin mutane biyu suna kwance a gefen juna akan gado. Ina maganar tsofaffi da gaskiya. Irin tsufan yankwanewar fata. Sai ta ce, masoyina, me yasa baka riƙe hannuna kamar yadda ka saba da dare? Sai tsofan yankwanannen hannunsa ya tsallako ta gadon, sai ya kama tsofan yankwanannen hannunta. Sai ta ce, masoyina, me yasa baka riƙe ni a cikin hannayenka kamar yadda ka saba da dare? Sai ya yi ajiyar zuciya kuma ya ɗauke shi ɗan lokaci a mai matsau gefenta. Sai ya rungume ta a hannayensa. Sai ta huta kaɗan, sa'an nan ta ce, masoyina, Me yasa baka cizon kunne na kamar yadda ka saba da dare? Kuma nan take ya tsalle sama sai fara daga ƙasa, kuma sai ta ce, to dai ina zaka je? Sai ce, to lallai ne in samu haƙorana. Yanzu kalli, kana tunanin to me ya haɗa wannan da komai? Babu, bai kasance da wani allaka da wani abu ba. Kuma wannan ne daidai abun da ya kamata ka sa a kanka, cewa ba komai ne ya kamata ya kasance da wani babban manufa mai ƙarfin gaskiya ba. Yana da kyau kawai ka tsaya a daidai tsakiyar wani aiki ka samu wani ɗan shagali. Maganar gaskiya, za ka iya wa kanka dariya ka sauke wa rayuwarka na waya sosai. Ina gaya maka, mijina zai shagali ko da menene yake yi. Kuma yawancin lokaci a kaina ne na wayan, amma har wa yau yana shagalinsa. Yesu ya ce a cikin Matta 11, ku zo gare ni dukan ku waɗanda kuka yi aiki kuma masu nauyin kaya da nauyin kaya mai yawa, kuma zan ba ku hutawa. Zan sa ku huta, zan sauwaƙar in taimaka kuma in saɓunta rayukanku. Sa'an da muke da nauyin kaya mai yawa, muna buƙatar zuwa wurin Yesu domin taimako, amma ba kawai domin samun shi ya sa damuwarmu ya shuɗe ba ne, amma mu tambaye shi abin da muke buƙata mu yi, kuma sa'an nan mu roƙe shi ya ba mu alherin yin shi. Ina bayyana wannan zancen da kyau a wannan taron. Addu'a ba kawai samun Allah ya sa matsalolinmu su shuɗe ba ne. Akwai lokutan da yake yin hakan, amma yawancin lokacin Allah zai jagorce mu kuma ya nuna mana abin da muke bukatan yi, zai ba mu alherin ƙarfin iyawan da za mu aikata shi. Sa'an nan wannan ne abin da zai maganta matsalarmu. Ka san me, rayuwa zai zama babu nishaɗi ko kaɗan idan ba mu taɓa halalta a cikin abun ba gaba ɗaya. Kuma Allah yana so mu halalta a cikin kula da rayuwarmu. Ko ka sani ko baka sani ba, kana da izini sosai akan rayuwarka. Kuma idan baka kula da kanka ba, ban tabbatar da wanda zai yi ba. Yanzu, kana yin rayuwar da ba zai ɗaure ba. Kana samun kanka da cewa ba zan iya yin wannan ba kuma. Kawai ba zan iya ci gaba da wannan har abada ba. Wannan kawai ya mani yawa. Ko akwai wasu mutane a rayuwarka wanda suke gaya maka ba za ka iya ci gaba da wannan ba? Haba, nawa cikin ku kuke da wasu mutane a rayuwarku wanda suke ƙaunar ku suna gaya maka ba za ka iya ci gaba da wannan ba, ba za ka ci gaba da yin wannan ba, lallai ne za ka rage, za ka ajiye wani abu a ƙasa, lallai ne za ka sadakar da wani abu. Musa ya kasance da abu daidai irin wani, ya kasance da nauyin kaya mai yawa, amma ban san cewa ya sani da gaskiya ba. Ni wata mai tsananin aiki ce wanda wasu lokatai kawai ba zan ma iya ganowa cewa ina yin fiye da yadda ya kamata. Wasu lokatai bana ma sani sa'an da nake wuce gona da iri, kuma sai wani ya zo ya ce, dakata minti guda. Ba za ki yi wannan ba, yanzu kika dawo daga taro za ki huta. Don haka wasu lokatai akwai riba ka saurari wasu mutane. Fitowa 18 a 14. Sa'an da surukin Musa ya ga abin da yake yi domin mutanen, ya ce, menene wannan wanda kake yi domin mutanen? Me yasa kake zama kai kaɗai kuma mutanen suna tsaye a kewaye da kai daga safe zuwa yamma? Yanzu saurara mama, me yasa kike jiran yaranki hannu da ƙafa yayin da suke zaune suna kallon ki kuma ba su yin komai banda wasa akan iPad nasu daga safe zuwa yamma?
To dai.
Bari in gaya maka wani abu, wannan ɗan naki zai iya sa hatsi a cikin kwano. Mai yiwuwa su ɗan yi ta'adi, amma ba zai kasance ƙarshen duniyan ba. Idan kana jin daɗinka a zaune kan kujerar hutunka kuma kana hutawa, bari su ɗeba wa kansu abinci. Oh yaro, haba, bana son yi aiki da tsanani haka daren Juma'a. Me yasa kake zaune yayin da kowa yake tsaye a kewaye da kai? Yanzu ba dukanku kuke da wannan matsalar ba, amma ina da iya wanda take yin wannan. Kawai kana iya shiga cikin wasu halaye, kuma yadda ka fara da mutane haka za su yi tsammani nan gaba. Don haka idan ka riga ka kasance da ɗimbin halaye marasa kyau a gidanka, to gaskiya zai irin firgita kowa sa'an da ka irin ajiye kayan yaƙin sai ka ce ba zan yi rayuwa haka kuma ba.
Kuma za su yi tunanin kana da mugun nufi, kuma za su yi tunanin ka ɓaci, kuma don haka zai kasance da ɗan ƙarancin lokaci domin gyara, kuma bayan nufin ba za ka yi komai ma kowa ba. Amma kada ka bari mutane su ci zarafinka. Ka kasance da wasu iyakoki da wasu shingaye. Me yasa kake zaune kai kaɗai yayin da kowa yana tsaye a kewaye daga safe har zuwa yamma? Musa ya ce wa surukinsa, to dai saboda mutanen sun zo wurina ne. Da kawai zai iya yiwuwa ya ce, to saboda suna so in magance matsalolinsu, kuma ka gane maganar gaskiya, wasu lokatai muna irin kasancewa cike da girman kai wurin kore duk wanda ya zo wurinmu da neman mu yi komai, amma ban sani cewa sakamakon ya isa hakan ta ƙarshen wani ɓangaren ba. Sa'an suka samu gardama suka zo wurina, kuma ina shar'anta tsakanin mutum da makwabcinsa, kuma ina sa su su san matsayin Allah da shari'arsa. Kuma sai surukin Musa ya ce masa, wannan abin da kake yi ba shi da kyau. Wannan abin da kake yi ba shi da kyau, lallai za ka gajiyar da duka kai da kanka da mutanen da ke tare da kai. Gama abin ya yi maka nauyi sosai, ba ka da iya wanda za ka yi shi duka kai kaɗai. Amin. Kuma ina tunani akwai mutane a nan wanda suke bukatan ɗaukar wannan a matsayin magana domin kansu a daren nan. Idan kana yin rayuwan da ba zai ɗore ba, to kana bukatan yin daidai abin da Musa ya yi a nan, kuma ya samu wani taimako. Ya je zaɓo wasu mutane su taimake shi yanzu. Me yasa ba ma bari mutane su taimake mu ba? Me yasa abu yake mana wuya mu ce za ka iya taimako na? Ina bukatan wani taimako. To lamba na ɗaya, muna da nuna ra'ayi na kanmu. Lamba na biyu, ba ma so kowa ya sa hannu a cikin abinmu. Saboda gaskiya ba zai iya yiwu su iya yin shi da kyau kamar mu ba. Amen. Kuma idan wani daban ya yi shi, zai yi su samu gutsiran ladan. Kuma ba ma son hakan. Ina nufin da gaskiya, za ka gwammaci ka mutu da gajiya ko za ka gwammaci ka bari wani ya taimake ka ko da ba su yi aiki mai matuƙar cikakken kyau yadda za ka so a yi ba? Yawancin lokatai maganar gaskiya kawai muna ganin kanmu da babban matsayi fiye da yadda ya kamata. Rayuwa akan ƙarshen iyaka ya zamanto shahararren magana ko yin rayuwa akan titi mai faɗi na gudu. Al'adunmu ne, mafarkin Amerika ne zai iya kasancewa sakamakon koyaswar Littafi Mai Tsarki mara daidaituwa. Ina so mu yi tunani akan wani nasi: zan iya yin dukan komai ta wurin Kristi wanda shine yake ƙarfafa ni. Kaga yadda muke son wannan? Amma zan iya gaya maka wani abu, idan baka san menene wannan nasi yake nufi ba, zai iya saka a cikin bala'i. Saboda Bulus a cikin aya 12 ya ce, na iya kasancewa da kaskanci kuma na iya yawaitawa. Na iya yin rayuwa da wadata kuma na iya yin rayuwa da kima sosai. Zan iya yin dukan komai ta wurin Kristi wanda yake ƙarfafa ni. Ba cewa yake zan iya kawai in yi duk abin da nake so in yi ba. Kuma idan muna koyar da shi haka, wanda na taɓa ji ana koyar da shi hakan sau da yawa, watakila a shekarun farko na har nima na koyar da shi hakan, kana iya sa mutane hankalinsu ya tashi kuma ka sa su su gamsu cewa kawai za su iya yin kowane irin mafarkin da suke son yi, kuma idan suka dage da nacewa sosai za su iya sa wannan mafarkin ya faru kuma ya wuce. Kuma zan iya gaya maka idan na koyar ma mutane wannan na tuba, kuma kawai ba gaskiya ba ne, saboda ga abin da zaka iya yi. Zaka iya yin duk abin da Allah ya kadara zaka yi. Za ka iya yin duk abin da Allah ya kadara za ka yi, amma ba za ka iya kawai ka yi duk abin da ka yanke shawara za ka yi ba, saboda ka yanke shawarar yin mafarkin shi ko ka yi gatsa da wani daban ko wani abu ne wanda za ka so yi. Amen. Kuma ina tunani wannan ɗaya daga cikin abubuwan da muke buƙata da gaskiya zuwa cikin kanmu ne. Zan iya yin duk abin da Allah ya bani in yi. Amma idan ina ƙoƙarin yin wasu ɗimbin abubuwan da ba su na kamata ina yi ba, sa'an nan Allah zai ƙaunace ni har ya kai ga zaunawa ya kalle ni in faɗi da fuska na a ƙasa. I, zai aikata. Zai ƙaunace ka idan wannan ne hanya kaɗai da zai iya dawo da kai ga manufarsa. Zai ƙaunace ka har ya kai ga kallonka kana wahalantar da kanka, kana tsananta ma kanka da gajiyar da kanka a ƙoƙarin yin wani abu da bai kamata kana yi ba. Kuma sa'an nan daga ƙarshe za ka ce, kawai ba zan iya yin wannan ba. O, da gaskiya, to dai ban sa ka ba daga farkon.
Akwai alheri domin gurbinka. Duk tsawon zamanka a gurbinka, kullum za ka samu alherin yin abin da ya kamata ka yi. Don haka muna buƙatar yin canji. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi shine shirya wasu iyakoki a rayuwarmu. Iyakoki, ka gane, ni da Dave muna duba kyauyen ɗakin masaukinmu, kuma duk inda ka duba akwai iyakoki da shingaye. Abin da irin ban sha'awa, abin kamar katakon ƙasan jikin bangon shinge ne. Kafet ɗin ya kasance akwai wani shinge kewaye da shi. A kan benen ya kasance akwai wani katanga kewaye da shi, ya kasance shingen da ya hana kowa haurawa amma kuma ya hana ni faɗowa. Kuma shinge a rayuwarmu yana ƙare mu, kuma suna kafa ka'idodi domin wasu mutane. Za ka iya zuwa da nisa haka kuma za ka iya ƙara zuwa gaba. Babu wanda hakika ya faɗe shi, amma asalin gasken hanyar da aka gina wannan dakalin a nan, ka irin san wannan yana nufin ba za ka iya haurowa nan ba. Ni a sama nan nake a yanzun nan, kai ba na sama nan ba ne a yanzun nan. Don haka ka tsaya a can kuma ni in tsaya a nan. Kuma ko ina da ka duba, teku da kogi suna da iyakoki. Kuma idan suka tsaya a iyakokinsu suna da girma, amma idan suka fita daga iyakokinsu sai su zama da hatsari. Don haka muna buƙatar mu gano cewa samun shingaye da iyakoki a rayuwarmu yana da matuƙar, matuƙar amfani. Kuma duk tsawon sa'an da manufar Allah da maganar Allah ne iyakanmu, ko ne abu zai tafi da kyau a rayuwarmu, amma da zarar mun fita daga wannan iyakan, abubuwa ba za su kasance da kyau ba. Na samu wani aiki wani lokaci a wani majami'a a birninmu. Kuma akwai wani lokaci da ya kamata in kasance a wurin, na kasance mai gaskiya kuma ya kamata in kasance a wurin, kuma ina gode wa Allah domin dama da na samu a wurin. Amma sa'an wani lokaci ya zo inda ya kasance Allah ya gama da wannan. Kuma ina son gaya maka wani abu, rayuwa takan kasance babu kyau sa'an da Allah ya gama kuma kai baka gama ba tukunna. Kuma wasu ko kila kuna na wurin yanzu a rayuwarku. Har wa yau kana ƙoƙarin hawan dokin da ya riga ya mutu tun shekaru 20, kuma doka na gaba ɗaya shine idan doki ya mutu, sauka. Kuma abin da nake nufi da wannan, idan babu rai a cikin abin da kake yi, kuma idan duka gwagwarmaya ne, idan duka ƙoƙari ne, idan ka tsane shi ba za ka iya jure shi ba, yana zama da kai mai bakin ciki, to mai yiwuwa kana bukatan ka daina kawai ka ce wannan ba gurbi na ba ne kuma. Saboda idan ba shi ba ne abin da ya kamata kake yi kuma, to babu wani alherin da zai kasance domin ka yi shi. Kuma ko da ya kake so ka yi shi, ko da ya kowa yake so ka yi shi, ko da nawa ne kuɗin da kake samu, ko da ya yake da ban sha'awa, idan Allah ya gama kuma ba mu gama ba, za mu kasance marasa farin ciki sosai, sosai, sosai. Haka ma idan Allah bai gama ba, idan yana so mu tsaya kuma muka yanke shawaran tafiya, to wannan zai zama da mu miskinai shi ma. Sa'an da na ce Allah zai baka alheri domin gurbinka, abin da nake nufi shine duk tsawon lokacin da muka tsaya daga cikin iyakoki da manufar Allah, kullum za mu samu alherin kasancewa a wurin. Kuma wani yana nufin cewa za mu iya yin koda menene Allah ya ba mu mu yi, kuma mu iya yin shi da salama. Na ce duka tsawon lokacin da muke yin abin da Allah yake so mu yi, za mu iya yin shi da salama kuma za mu iya yin shi da murna. Haba mana, yanzu na sani da faɗin wannan cewa ina irin damu wasunku saboda kuna tunanin ya raina. Lallai kenan zan sadakar da wannan, lallai ne zan daina yin wannan, lallai ne zan yi canji. To menene manufar zuwa da jin abubuwa kamar wannan idan kawai kana so ka nishaɗantu ne? Ni ba 'yar nishaɗi ba ce. Mai yiwuwa kana tunanin ina nishaɗantarwa ne, amma ni ba 'yar nishaɗi ba ce. Ba shi ba ne ya sa muke nan. Muna nan domin mu canza rayuka. Kuma magana Allah yana canza rayuwarmu. Kuma zan iya gaya maka ba kawai na buɗe aljihun teburin nasosi ne na ja wannan waje sai na hallaru a nan cikin zafi ba. Na yi nazari mai tsanani, tsanani, tsanani domin kawo maku wannan bayanin. Tsanani sosai, na raba bayanan kula, na sa an buga su, na bi kansu, na kuma bi kansu, na kuma bi kansu. Don haka ina so ka yanke shawara yanzu cewa duk abin da Allah ya nuna maka yana bukatan canji, cewa za ka canza shi saboda ribanka ne idan ka yi. Amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.